Malam, tana tambaya akan cewa shi menene hukuncin ɗora hannu ɗaya akan ɗaya ko kuma ƙabdu a cikin sallah da dukkanin dai nau'ukansa, wada'u ne ko ƙabdu, hukuncin ce cewa ya tabbata ana yi, ya zo a karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya. Mas'ala ta biyu ta ce daga garin Jos nam. Mas'ala ta biyu ita ce mas'alar idan ana yi mace ma za ta yi ko kuma ya keɓanta ne ga maza kaɗai. Ina ganin sai kuma batun ɗahara, amma ina mu raba tambayoyin sai mu yi wannan ta farkon.
Ba shakka ita shi ƙabdu ya tabbata a koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam sanda ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. To ya manzo Allah ya kwatanta sallarsa. Ba shakka da ya tada kabbara, ya yi addu'a ta buɗar sallah, ya yi a'udhu billahi, ya yi bismillah, to sai ya ɗora kuma damansa akan hagun ɗinsa. Wannan ya tabbata akan hadisul musi lissalati wanda manzo Allah ya ce ya je sallah ɗin nan.
Na'am.
Ya ce ya je sallah, ya yi sallah, manzo Allah ya dawo gurin manzo Allah ya gaishe shi, ya ce a'a ba kai sallah ba, je ka sake. Har dai sai da ya ce shi fa iya inda zai iya kenan, manzo Allah sai tashi ya kwatanta masa.
Na'am.
To yana daga abin da ya kwatanta masa ya ɗora hannunsa na dama akan hannunsa na hagun akan ƙirjinsa bayan kabbara harama da abin nan addu'ar buɗar sallah da a'udhu billahi da bismillah. To sai ɗora hannunsa kuma, ko kuma bayan kabbara harama ya ɗora hannunsa akan dama akan hagun akan ƙirjinsa kuma ya yi addu'ar buɗar sallah, sai ya a'udhu billahi ya yi bismillah.
Na'am.
Wannan shine abin da ya tabbata kuma shine magana mafi ƙarfi.
Na'am.
Ba shakka akwai wanda sun har akwai wanda suka rubuta littafi ma akan maganar sadul, kamar babu wani ma ƙabaru a cikin sallah.
Na'am.
Amma magana ta gaskiya da kuma mafi rinjaye shine akwai ƙabaru a cikin sallah. To idan mun zo maganar mace, babu bambanci tsakanin namiji da mace.
Na'am. Na'am.
Ba ma a nan ba, dukkan hay'ar sallah, kamannin sallah baki ɗaya babu bambanci tsakanin namiji da mace.
Na'am.
Wataƙila a wajen ƙanƙame jiki da wajen karatu, a nan ne suke ganin cewa kamar su za su yi karatunsu a zuci kuma jiki za su ƙanƙame shi. To duk wannan ba a ce wannan ba. Dama shi ma namijin wajen karatu ba a ce ya ɗaga muryarsa kowa sai ya ji shi ba. Ko da mutum ɗaya ne na kusa da shi yake ji, ya bayyana karatunsa. Shine ta'arifin bayyanawa ɗin.
Na'am.
Ba ana nufin ka bayyana ko ina sai an ji ka ba. To haka mace ita ma in ta ɗan bayyana inda na kusa da ita zai ji ta, ta bayyana.
Na'am.
Don haka babu bambanci tsakanin namiji da mace. Sanda manzo Allah ya hau kan mimbarinsa ya koyar da yadda zai sallah, a ƙarshe ce sallu kama ra'aytumuni usalli.
Usalli.
Bai ce ga sallan mata daban sallan maza daban ba. Kawai baki ɗaya ya haɗa, kuma masallacin nan maza da mata ne.
Na'am.
To kaga ashe babu wani bambanci tsakanin sallar namiji da sallar mace.